To, rahotanni dai da ɗumi su a yanzu haka bayan ayyana zaɓe na gwamnan jihar Kano, inda aka ayyana Abba Kabir Yusuf ya lashe zaɓe, sai ga wani sakamako na fita daga fadar gwamnatin jihar Kano, inda ta sa dokar hana zirga-zirga a yanzu haka. Mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahoton. Amma kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Ga jawaban daki-daki, dalla-dalla. Dokar hana zirga-zirga ta fara aiki a jihar Kano a yanzu haka, jim kaɗan bayan fitar sakamakon zaɓe da aka ayyana na cewar Abba Kabir Yusuf ya lashe zaɓen da ƙuri'u mafi rinjaye sama da 100,000 da wani abu. Gwamnatin jihar Kano ta kakkaɓa dokar hana zirga-zirga a faɗin jihar na tsawon awa 24. A wani bayanai da ya fitar, mai magana da yawun gwamnatin jihar, Muhammad Garba Shehu, ya ce dokar ta fara aiki ne daga ƙarfe 8 na safiyar Litinin zuwa ƙarfe 8 na safiyar Talata. An dai sanya dokar ne jim kaɗan gabanin sanar da sakamakon zaɓen gwamnan jihar, wanda aka ayyana Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya yi nasara. Muhammad Garba ya ce gwamnatin jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bayar da umarnin sanya dokar ne domin daƙile duk wani yunƙuri na ɓata gari wajen ɓarnatar da dukiyar al'umma, sakamakon yadda za a yi zirga-zirga 'yan Kwankwasiyya za su ɓata gari domin taya Abba Kabir Yusuf murnar lashe zaɓe. To mai sauraro, wannan shine dai rahoton da muke tafe da shi a yanzu haka, jim kaɗan bayan ayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar tutar NNPP, wanda a yanzu hakan Kanon ta fara ɗaukan ɗumi wajen yin celebration da kuma guje-guje a mashina sakamakon cin zaɓen Abba Kabir Yusuf. Sai ga gwamnatin jihar Kano da ɗumi sa ta saki wani jawabi kan dokar hana zirga-zirga na tsawon awa 24, a cewar tasu domin kiyaye dukiyoyi da rayukan al'umma. Wannan shine dai dalilan da suka bayar a wannan gaɓar. To mai sauraro, za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma comment ɗinka dangane da wannan matsaya da gwamnatin jihar Kano ta sanya. Amma dai a yanzu haka Abba Kabir Yusuf shine wanda ya lashe zaɓe a jihar Kano, inda 'yan Kwankwasiyya suka fara zirga-zirga da bayyana farin cikinsu a ko'ina a faɗin jihar Kano. Sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka a yanzu haka. Mun gode, bisalam. Allah ya sa Ubangiji ya sa ya zama alkhairi a tare da jihar Kano da ma duk wanda ya ci zaɓe a faɗin Najeriya. Allah Ubangiji ya sa ya zama alkhairi a tare da mu baki ɗaya. Bisalam.